Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Kamar yadda kuka sani, a ranar Larabar da ta gabata ne, 24 ga wannan wata na Afrilu da muke ciki, ƙasar mu Nijar ta gudanar da shagulgullan sallar nan ta jituwa tsakanin 'yan ƙasa domin wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da aka kira sallar Concorde a turanci. An gudanar da shagulgullan sallar ne a garin Cintabaradan da ke cikin yankin jihar Tawa. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya samu halartar wannan taron tare da mukarrabansa, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na abokin aikinmu daga Tawa, cewa da Abdurrahman Isaka.
Da sabkashi ne dai a hilin jirgi ya samu gagarumin tarbo daga hukumomi na bariki da na gargajiya, a kan gaba gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, da sabon shugaban da'irar birnin Tawa, Sahabi Musa, sun kai mishi lale marhabin barka da zuwa. Firaminista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine tare da rakiyar babbar tawagar da ke daha mishi baya, wadda ta haɗa da mambobin majalisar ceton ƙasa na CNSP da mambobin gwamnatin shi, sun kasance a garin Cintabaradan, inda an ka kahe takobin nan na yaƙi wanda ake cema Place de l'Unité. Firaminista shugaban gwamnati ya samu tarbo na musamman daga tururuwar al'umma bayan sojoji sun yi taken ƙasa. Shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi jawabi kam haka.
Allah yi muku albarka. Muna godiya mutuka. Muna bara addu'a. Allah sa ƙasar mu ta zama lafiya. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Arzikin da Allah ya ba mu, a ci gaba da addu'a. Insha Allah kowa sai ya samu nasa.
Daga nashi ɓangare, mai martaba sarkin Tawa Alhaji Ado Musa, da sunan sarakunan gargajiya, ya yi nashi bayani kamar haka.
Mutanen Shintabaradan da na kewayen Shintabaradan, wannan murna ita ce murna wadda ya kamata mu yi, amma kuma bayan wannan sai mi? An ce in dai kana da kyawu to ka ƙara da wanka. Zamanmu ko da wani lokaci sai mu kawo goyon bayanmu, muna nuna mu mun yarda mu matasa muke, amma babu aiki. To wannan saboda Allah jama'a ku ƙare da wannan, ku koma ga aiki gadan-gadan. Kowa ya san wannan ƙasa daga kiwo sai noma, abin da Allah ya mallaka muna. Kuma a kan wannan da muke tsaye, mun gode ma Allah dai ya sa muna albarka. Ba a taɓa ganin jin tausan waɗannan irin abubuwa ba da Allah ya kawo sai yanzu. To yanzu da Allah ya kawo waɗannan abubuwa, mu tashi tsaye mu yi aiki idan muna son mu hita daga cikin wannan hali na ƙaƙa nike yi.
Sa'an nan magashin gari na riƙon ƙwarya ya yi jawabin barka da zuwa ga firaminista da tawagashi. Daga nan kuma sai jawabin gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, da sunan al'ummar jihar Tawa gabaki ɗaya. Yana yi ma tawagar shugaban gwamnati barka da zuwa, yana yi ma al'umma godiya da sunan magabata na koli, musamman ma shugaban ƙasa Général de Brigade Abdourahamane Tchiani. Daga nashi ɓangare, shugaban ƙungiyar nan mai fafutuka shimfiɗar da kwanciyar hankali da zaman lahiya da ake ce ma HACP, Général de Brigade Amadu Dindilli, ya bayyana makasudin wannan rangadin nasu. Daga ƙarshe, Firaminista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine da minista mai kula da harkokin da sun ka shahi shari'a Aliyu Sa'adu, da sunan ministan kasuwanci da bai samu damar isuwa ba, sun jagoranci bikin ƙaddamar da sai da talakawa abinci da rahusa. Mataki ne wanda gwamnati ta ɗauka ta hanyar tiyoyi buhu mai nauyin kilo 100 akan jika 13.
A can garin na Cintabaradan, mu sanar da ku cewa ƙungiyar nan ta farar hula da ake kira Kwasana sun yi amfani da wannan dama domin gudanar da wata gagarumar wasa ta kaɗe-kaɗe da kuma raye-raye da ake kira concert a turanci, domin wato nishaɗantar da waɗanda suka halarci wannan muhimmin taro na wato wanzar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Ɗaya daga cikin mambobin ita wannan ƙungiyar ta farar hula da ƙarin bayani.
Don da na zo wannan sallah ta Concorde, na zo don in taya 'yan Kwasana murna, in taya al'ummar Nijar gaba ɗaya murna da wannan rana, rana tuna wannan ranar da aka yi accord de paix, aka yi haɗin kai tsakanin 'yan ƙasa, saboda duk wani tashin hankali, wani cece kuce, duka duka a bar shi, a koma a dibi alƙibla guda. To yau kin nan Sai ya kasance rana ce wadda ta dace da cikin wannan yi da wani yanayi da ake sabon yanayi. Menene sabon yanayi? Shine yanayin yau refondation, yau souveraineté nationale, yancin kai. Yancin kai yau Allah ya sa General Abdulrahman Tchiani da shi da sauran mamban da CNSP sun yi niyya cewar ƙasar Niger ta koma ga hannun 'yan Niger, arzikin Niger ya koma ga hannun 'yan Niger, tahiyya siyasa ta Niger ta koma ga hannun 'yan Niger. A taƙaice 'yancin kan Niger gaba ɗayansa, abin da ba a taɓa tamaha ba, abinda ba a yi tamaha yana yiwuwa ba har abada, yau gashi Allah ya gwada mana shi. Kenan abinda muke buƙata, muke roƙo ga matasa su haɗa kansu, su ba da goyon baya, su ba da himma ga wannan tahiya da ake ciki. Cece ku ce, rarrabuwar kawuna, har ga kabilanci, har ga regionalism, duka an ba da amfani, bai kai ko ina. Abinda ake sa gaba shine yancin kai, kuma wannan yancin kai da ake, Abdulrahman Tchiani ba dan kan sheke ba, ba dan fami din sheke ba, iyalin sheke ba, yana yin shi ne dan yan Nijar. Kenan ya sadaukar da rayuwar shi ce dan ya ceto ƙasa, ya ceto yan Nijar. Kenan mutane, al'umma su lura da cewar wanda ya zo ce zai ceci mutane shi kenan akan rayuwar shi, to in ba a kama mishi ba, ba kyauta ba.
Tawagar nan ta 'yan Nijar da za su gudanar da wasanni daban-daban a albarkacin mako ɗaya na gudanar da wasanni na raya al'adun gargajiyar ƙasar Burkina Faso ta samu isa lami lafiya a birnin Bobo Dioulasso, inda suka samu kyaukyawan tarbe daga wato hukumomin ƙasar ta Burkina Faso da kuma 'yan asalin Nijar waɗanda suke zama a ƙasar ta Burkina Faso. Abokin aikinmu Muhammadu Adamu ya samu yin hira da wasu daga cikin 'ya'yan Nijar ɗin da ke ƙasar ta Burkina Faso dangance da wannan gayyata ta musamman da aka yi ma ƙasar Nijar a waɗannan wasanni, suna masu cewa.
Sunana Abu Alhassan Sise, mazaunin Burkina Faso, affaires sociales na Haut Conseil Nigerian waɗanda ke zamna nan cikin Burkina Faso. Babban abin da zan ce, kamar da president ɗinmu ne ce, babban horin ciki ne. Babban horin ciki ne gare mu surtout 'yan Nijar mazamna Burkina Faso da sun ka samu wanga matsayi, ƙasa ta farko da an ka zaɓa cikin wanga taro. Muna murna sosai. Ƙoƙarin da mun kai kuma shine president ɗin Haut Conseil Alhaji Musa mun kai ya taka shi mu daga Waga 365 km mun ka zaka nan dan saboda mu cika taron, mu gyara taron yayi kyau. Yan Burkina su ma su san akwai Niger na nan ga, kuma Niger ta zanta farko tun da an ka fara SNC wanga shi an na 21. Allah ya sa su ce ba taba iri ne ba, shine horin cikin mu.
Ma gaisuwa ta musamman ma zuwa ga ku 'yan jaridan Télé Sahel, saboda SNC wasa ce da aka yi duk shekara 2 zuwa shekara 2 a nan Bobo Dioulasso aka yin ta. Saboda ma'anar abun kuma 'yan Afirka mu babbakun hwata mu nuna al'adunmu ga duniya. Amma ta bana musamman an ba mu dama mu Nijar mu shiga kan wasar, kan gaban wasar, saboda nuna kanmu da irin ayyukan da muka iya, da na hannu, da na ƙira hannu, da na gargajiya, da abinci, da komai na gargajiya wanda an ka sabe. Ko kafin nasaru su to ai sun iske mu da wasu abubuwa da dama wanda muka rayuwar mu. To bana dai SNC ta nuna cewa mu za mu yi wannan shugabancin abin, kuma alhamdulillah, insha Allah kuma komai zai taya daidai, saboda tunda ga kunan ba ku taɓa zakwa nan Bobo Dioulasso ba, kuma bana ga nan kun to za ku yi mana wannan abun, ga za ku sa hannu tare da mu, za mu nuna musu duk abin da an ka kumsa kamar tun fil azal a ƙasar mu can Nijar. Godiya tabbata kuma alhamdulillah ga Ubangiji, kuma za mu yi iyaka gwargwadon abin da muka iya, abin da an fito da su da abin da muka gayyata cikin mutanenmu, cikin 'yan wasanni da sauran abubuwan da dama, kuma insha Allah sun to, kuma an to da dama, kuma insha Allah za mu fatar abin nan za a fara shi lafiya a ida lafiya kuma insha Allah.
Mu dawo a nan gida Nijar domin isa a jihar Damagaram, hasali ma a gundumar Damagaram Takaya, inda magatakardan ofishin firefe na gundumar ya karɓi wani tallafi daga waɗansu ƙungiyoyi da suka ba da zuwa ga 'yan wasanni na ƙwallon ƙafa na wato karkarar ta Damagaram Takaya. Firefe Bukar Abdu ya yi mana ƙarin bayani a game da wannan tallafin da suka karɓa da kuma irin yadda za a yi amfani da shi domin raya waɗannan wasanni daban-daban.
Ya haɗa mu game da amsar wasu kyaututtuka ko kuma wasu gudunmuwa da société guda biyu, WAPCO da CPP, suka bamu, suka ba 'yan lakwal ɗinmu da samari masu yin balo, masu yin sport. To, a sunan jama'ar ƙasar Damagaram Takaya, da sunan préfet, da sunan mu gaba ɗaya, muna yi musu mutakal murna, muna yi musu godiya da wannan kyauta da wannan gudunmuwa da suka kawo wa yaran lakwal, 'yan makaranta da matasa. Wannan abubuwa sun zo a lokacin da muke neman su. Shi préfet da kanshi, tun da ya zo ya kama ragamar mulkin gundumar nan, yake kokowa bisa irin wannan harkokin. Ya saya da kuɗin shi ma ya sha badawa. To kuma yanzu wannan ya zo ya karu. To yanzu sai mu ce alhamdulillah, mun gode, mun gode, mun gode.
To madala, masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai ne, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Amma a madadin abokan aiki da suka taya ni gabatar da waɗannan labarai kamar yadda kuka ji su kuka gansu, ni Abubakar Bizo nike fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.